Ka san akwai waɗanda suke tallar ‘ya'yansu ‘yan mata in suka yi baƙi, sai ya sa wata cikin matar shi ta yi dress mai kyau, ta fesa turare, ya shi ma haka, sai ta ɗauko abinci, in ta zo ta aji, sai ce ya kaga wannan yarinyar da Allah, dube ta da Allah. Kun gane? Ce ya ka gani, daman ba ta da miji, ta gama karatu. Wai a wayance yana talla yarinyar ne. Kai, wani lokaci in matar shi ta gita, sai wani cikin abokai sai ci kai, wai ina ka samu wannan ne? Sai su tafa. Wai 'yan bokonmu na Najeriya gani suke wannan wayewa ne, har ma in an zo za a ɗaura aure sai a exchange, sai ga uban yaro, ga uban siriki, ga uwa, ga uwar yarinya, ga uba, sai a exchange, sai a yi musanya, sai wannan uban matar sai ya kama uwar matar, sai su ɗan rausaya haka, ana yi ana tafi. Ko ba gane ba? Shi ma wancan sai ya kama wannan uwar, sai a ɗan juya a ɗan rausaya a gaban 'ya'yansu ba. Can kuma sai a ce to za a yanka kek. Kafin a yanka kek sai a samu wani abin nan, wata shaiɗaniyar budurwa, wai ita ce za ta miƙe ta yi bayanin yadda kalar wannan yarinyar take. To wannan ƙawatawa mai shan kalangu, mai waye mai waye, tana shaiɗanci da rashin kunya a gaban iyayenta, a gaban surukai, ana yi mata tafi ana dariya. Bayan ta gama, shi kuma wani namiji abokin ango shi ma sai tashi ya wasa nashi ɗan takarar. Can sai a ce to yanzu za a yanka kek, sai dangin ango sai su ɗan riƙe wukar, su ma dangin amarya su riƙe, sai a haɗu, sai a yanka, sai a yi tafi. Bayan an yanka wannan kek ɗin, sannan sai ita amaryar ta ɗan ɗauki fork, sai ta ɗan yanko wani ɓangare na kek ɗin, sai ta ɗan tsikaro ɗan kaɗan, sai shi angon sai ya buɗe baki kamar hankaka, sai ta saka mai a baki, sai ya tafi a gaban iyayensu fa, a gaban surukai. Ita ma sai ta buɗe baki, daga nan ne kuma sai a shiga rawa. Ina al'ummar musulmi suka samo wannan yahudanci? Wallahu a'lam. Kuma wannan shine burgewa, a je a kama gurin taro, wai ana ce ma gurin event, a je a tara abin nan, a ba da kuɗi 500,000 a wannan event ɗin. Bayan an biya kuɗin tare gurin, sai kuma a ba da kuɗi 500,000, misali mai ɗan sauƙin ƙarfi kenan ma, wani 2,500,000 ko sama da haka, wanda za a yi abinci a wannan ranar da wa'innan abubuwan da za a yi. Ga makwabcin shi ya kwana 7 ba a ɗora girkin abinci a gidansa ba, amma haka za a je a ba da wannan kuɗi. Maroƙa su zo suna kiɗa suna wasa, ana fitar da kuɗi. In ma bikin na ƙasaitattu ne, ɗaurin dola za a warware irin na 10,000, ɗaurin 10,000 nan a riƙa jefa ta a gurin, a jefa dola. Haka ake yi a ƙasar nan. Allah ya sawaka. Saboda haka ire-iren wa'innan ɗabi'un ba su da kyau. Annabi rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana yana zaune a falo tare da Aisha da Hafsa radiyallahu anhuma, sai ga Ibn Ummu Maktum, makahon nan wanda ya zo ya samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin da manzon Allah ya tada ɗimbin Ƙuraishawa yana masu wa'azi.
Ya zo yana cewa manzon Allah, allimni mimma allamaka Allah. Sai ga Ibn Ummu Maktum ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi sallama, kafin manzon Allah ya amsa sallamarsa ya shigo, sai manzon Allah ya ce masu, ihtajaba minhu, ma'ana ku sha makance daga gare shi. Sai suka tashi, sai suka shiga cikin gida. Sai manzon Allah ya amsa sallama, sai ya bashi izini ya shigo. Bayan ya shigo da bukatun shi da tambayoyin shi an gama, manzon Allah ya raka shi ya tafi. Sai Aisha da Hafsa suka dawo radiyallahu anhuma, suka ce, ya Rasulallah, wanda ya sallaman nan ɗazu kace mana ihtajaba minu, ba makawan nan ba ne da ake kira Ibnu Ummu Maktum? Suka manzon Allah ya ce shine. A to ya Rasulullahi, ai bai ganin mu, da ba sai ka ce mi shiru ba tunda bai ganin mu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan shi bai ganin ku ai, in shi bai ganin ku ai ku kuna ganin shi, ai ku kuna ganin shi. To amma ka dubi yadda jama'a suka zamo. A inda zan aro wata aya can a cikin wace sura ce, ba Hujurat ba, can sama sama. Ai surar nake so ka tuna mun, ba ma ayar ba, amma bari in faɗi ma'anar ayar zaka tuno a matsayinka na ɗan gari a Ƙur'ani. Allah yana gayawa annabi abin nan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in za ku tambayi matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا، فإذا طعمتم فانتشروا، ولا مستأنسين بحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم، والله لا يستحيي من الحق.
Na'am.
وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب.
Ka zo gurin.
ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن.
Ka zo gurin.
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا، إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Masha Allahu la quwwata illa billah. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tadkhulu buyutan nabiyyi hatta illa an yu'zana lakum. Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kar ku zo kawai ku faɗa gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai gidan shugabanmu ne. Illa an yi uzana lakum, sai dai in an yi maku izinin ku shigo. Sai dai in an yi maku izinin ku shigo ila da'amin, an gama abinci to ku shigo ku ci, gaira nazirina inahu, amma ba ku zo a taru a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ana jiran abinci ya nuna a ci. A kakwai wannan sai abincin ya nuna an gama, mata da yara sun gama ɗaukowa, an zo an aje. Mun gane wannan? Sai an zo an aje. Ka san akwai waɗanda suke tallar ‘ya'yansu ‘yan mata in suka yi baƙi, sai ya sa wata cikin matar shi ta yi dress mai kyau, ta fesa turare, shi ma haka.
Sai ta ɗauko abinci, in ta zo ta aji, sai ce ya kaga wannan yarinyar da Allah, dube ta da Allah. Kun gane? Ce ya ka gani, daman ba ta da miji, ta gama karatu. Wai a wayance yana talla yarinyar ne. Kai, wani lokaci in matar shi ta gita, sai wani cikin abokai sai ci kai, wai ina ka samu wannan ne? Sai su tafa, sai su tafa. Ai guri kaza na je na auro ta, ai ga ta nan, ka ganta yanzu haihuwar ta kaza kenan, tsufa ma ba ta yi. In kana buƙata. Ya san Malam Abubakar Salihu Zaria in yana wa'azi sai ya haɗa da wasa wani lokaci. Wai yana da wani amini mai wani amini shi wai ba matan da yake so sai masu kuzumbi. Eh, wai da ya mai wai ya kira shi walima ya ce kai ma malam ka zo da Allah a baka ɗaya, ce ni. Mun gane wannan? To shine Allah ya ce kar ku shiga, la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila da'ami, sai in an maku izini ku shigo abinci ya nuna, ghaira nazirina inahu, ba ku je kuna saurare kuna zaune har a gama girkin abinci ba. Sai Allah ya ce mai gaba, walakin idza du'itum fadkhulu, amma in kiran ku akai to ku shiga. Sai Allah ya ce kuma wa idza mu kuna gama cin abincin fantashiru, kowa ya san inda dare ya mashi, kowa ya tafi gidansu. Kuma kada a zauna a ci gaba da fira, kai wallahi ya Rasulullahi kaza kaza kaza, a ɗauko labarin wannan, a ɗauko labarin wannan, duk labarin gari a tara maka. Ka san in kana so yau ka ji cikakken labarin Rigacikun kullum, to ka riƙa sawa bayan sallar isha'i a ɗan kawo mudun shinkafa ɗaya da rabi da wake, ka ɗan aika can wajen mai naman na a so tsire kamar na 5,000 a aji, ka aika a so Five Alive mai sanyi, ka baje, ka kawo ruwa, a ci a sha, ana ci ana labari. To duk labarin garin nan an kwaso a kawo maka, da na ƙarya da na gaskiya duk a ebo a kawo. Bai da amfani wannan ɗabi'ar, bai da amfani irin wannan zaman fadar. Giba ta shigo, buhutu ta shigo, cin mutuncin mutane ya shigo, aibanta mutane ya shigo, sauran abubuwa miyagu marasa kyau, ba yi da amfani. Sai Allah ya ci gaba da cewa mene? Inna zalika kana yu'zin nabiyya. Kun ga wannan abin da kuke yi a zauna ana tafira yana cutar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa yastahi minkum, manzon Allah kuma yana jin kunya, ya ce jama'a tunda an gama cin abinci da Allah kowa ya tashi ya san inda dare ya muku. Fa yastahi minkum wallahu la yastahi min alhaq, amma Allah baya jin kunyar ya faɗi abin da yake gaskiya ƙarara, domin kowa ya ɗauki darasi ya san abin da ya dace gare shi. Na'am. Wa idza fa'altumuhunna mata'an, to in ma har dalili ya kama za ku tambayi matayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani abu, fasa'aluhum min wara'i hijabin, fasa'aluhunna min wara'i hijab, to ku tambaye su ta bayan shamaki, ta bayan labule, ba gaba da gaba ba. To ina aka samu wannan ƙazanta? Kawai sai wannan ya fada gidan wannan, wannan ya fada gidan wannan, ba izini ba tunani, ai gidan shugabanmu ne, ai gidan malaminmu ne, ai gidan waye namu. Ina musulunci ya ba da irin wannan damar? Ina musulunci ya ba da wannan damar? Kuskure ne, ba daidai ba ne. A ƙarshe,
ذلكم أطهر لقلوبكم.
Sai Allah ya ce zalika adharu liqulubikum wa qulubihinna. Zalikum adharu liqulubikum, wannan fa shi yafi tsarkakuwa a cikin zukatanku da kuma zukatan su matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda zai mummunan zato akan matayen Annabi inda shi ba munafiki ba ne?